Ta jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan rana ta Litinin, 12 ga watan Mai 2025. Ga dambe nan dai za a shiga tsakanin Ramadan Garba Ramadan uban fada da Salim na wuta wuta. Ramadan dai babu bayana a ce sai an tsaya muku bayani ne. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ramadan Garba Ramadan. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Alƙali ɗan tsakiya ya maido su. Ramadan Garba Ramadan. Ga damben nan dai.
Na rantsa da Allah, Salim, Salim, Ramadan ya fara firgita. Ramadan, Ramadan, Salim, Salim, Ramadan, Salim, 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 kai! Yawa, hannun Ramadan na tashi, ya fara, yawa, Ramadan ya fara kai, yawa, ta jama'a, wallahi, Bilal ya dawo, Bilal ya dawo, Bilal ya dawo, ka kare nan, ka nan. Yawa, kai, wallahi,
Dai an dawo. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ho ho. Dogon dogon Mai Takwasara ya halaka Bahagon Ali Tarara.
Dogon dogo ya halaka Bahagon Ali Tarara wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ga nan taka wani dambe kuma tsakanin Shagon Jango da Dogon Bora. Kalalo! Shagon Jango ya halaka Dogon Bora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shagon Jango ya yi ɓanna. Wallahi zuwa guda ya mai.
Ke shi yau. Su ba yara ba ne, kun ga da sun kai damben su shekaran jiya, kai ɗan kallo iyaka ka taimaki da wanda ka kaso. Maganar zagi ko ka ci mutunci wani babu ta. To, a zo a yi dambe. Sarki Garkuwan Cindo da shi da Aminu, don Allah ka jawo su cikin hili. Ya za ka jira su sun ƙara da iskancin nasu? A ina ba mu da wannan karuwanci su ka busa su tsaya da wanda aka buge a buge.
Ta.
Baba.
Masu kallon mu.
To. Kaga cika ya yi ƙoƙari, mata da ta ɗauka mai kuɗi sun kai dubu 10.
Ga damben nan dai.
Kuma duk mai ɓaci mu akan waga mata in ta dawo gobe wallahi sai
Za a taka
wallahi ba mu ƙyale ta.
Tsakanin Garkuwan Cindo ta yi kullum.
Yanzu kuɗin da ta ɗauka na yaron ga sun kai dubu 10 Ba mu ƙyale ta. Hauka mu ne samu ta hauka ko mu ne ce dole sai ta hauka ce. Ba gaskiya ba ne. Yanzu ga ta nan ta riƙe kuɗin mutane cewa ta uwarta ba ta da lafiya a taimaka mata, ina take mahaukaciya?
Kowa na nan yana addu'a irin addu'o'in da suka iya.
Guda uku ta dubu uku ta In kuma ɗauki kuɗin mashin a ta ni a gani na da ita.
Kowa. Ga Garkuwan Cindo can shi ma yana iya addu'o'in da ya iya.
In ta dawo gidan Shi ma wannan ɗan yaron mutane da ɗan wani da mutane, bismillah, ci gaba da damben ku, ku ci gaba da damben ka. Shi ma wannan yaro yana kama kuskuren mutane, yana ɓata musu tuwayi. Kwana na shidda na hana shi, kun to kun dame ni. In ya sake bin wani ɗan kuɗi ne, wallahi kashi zan bashi. To.
Masu kallon mu, ga dai wasa na an busa.
Jama'a, an Malama waya da Allah, malam, kashe muna waya ka, da Allah, da Allah ka kashe, da Allah ka kashe.
Tsakanin Ayi Kullum
Sarki Garkuwan Cindo da shi da Ayi Kullum.
Da Garkuwan Cindo.
Damben ₦100,000.
Damben ₦100,000.
Wanda an yi za a sake ne. Shekaran jiya an yi draw, to ba mu san abin da ya za ta yi ba. Ladies and gentlemen, Ebola Doki ya ce yana son ya tawo Sokoto.
Ga damben nan dai.
Lamoi Ebola da shi da Shamsu, na ce in sun taho kowane su ya dambe da Garkuwa. Don haka wannan dambe mun ganai, wannan shine dambe na biyu.
Ayi Kullum.
Garkuwan Cindo shine yellow, mai yellow attire. Ayi Kullum shine mai dada baki da Gurmaɗa da su da arewa.
Garkuwan Cindo. A wannan gida Na Tambol ɗan Sokoto a cikin babban birnin Sokoto.
Wannan shine the best robbery in Sokoto.
Wato jami'a ta dambe.
Don haka gida ya yi shu.
A nan Giginya cikin babban birnin Sokoto.
Gurmaɗa sun yi shu, arewa sun yi shu. Kowa bai san wanda za a yi ba.
Har yanzu dai babu wanda ya ce komai.
Kowa na neman sa'a. Abinda ɗaya muka roƙo, a yi lahiya a ƙare lahiya. Mu ba mu neman rauni ga kowa, kuma ba mu neman tashin hankali.
Ta.
Duk wanda ba taimakon ɗan dambe gari ba, ya kuwa ta kada shigo cikin hilin nan.
Kullum ya kai dafa.
Kuna cutar su da passion. To, ladies and gentlemen, the second battle of the history at Giginya
Ai Kullum ya ruɗa Garkuwan Cindo, Garkuwan Cindo ya taso.
between the king and the little China, Garkuwan Cindo of all people, is meeting Aikulin, a young determiner. A game of 100,000 to be won by the winner between Garkuwan Cindo and Aikulin. We are trying to make another history.
Ai Kullum.
We are doing our best to promote our culture, to make our state as one of the best in terms of Dambe Mania.
Garkuwan Cindo. A yanzu dai babu wanda ya ce komi.
Ladies and gentlemen, by the hour of 6:30, another battle is taking place at Giginya Stadium between Sarki ka basu buga ba, basu buga ba, ka ƙyale su don ka raba su, basu buga ba.
Babu wanda ya doki wani har yanzu.
Okay. To.
Alƙalin wasa ya ba kowa ya loka kuma ya ce a je a sha ruwa a dawo.
To, yanzu Sarki Garkuwan Cindo ban san Yaushe ka fara dambe kana da pen har a baka yellow card wai akan ka kasa bugawa?
Kallon an dawo turmi na biyu.
Ni na waɗi na ƙara, duk Najeriya ka fi kowa iya dambe. Ah, yaushe ka fara When was the time Garkuwan Cindo can defend?
Garkuwan Goje. A yi kullum. Garkuwan Cindo.
Garkuwa is a volatile, very limited and tighter in terms of attacking.
Kowa ya dafa wani.
Garkuwa of all people. Garkuwa of all people.
Garkuwan Cindo ya kai mugun sara.
To, Wallahi.
Ayi Kullum ya jaye.
Wallahi za a yi dambe. Wallahi za a yi dambe.
Za a fara ɗauki ba daɗi.
Wallahi in ba a yi ba, ban ba da 100,000. Kuna ji na, wannan iskanci ba Tambuwal aka shi ba. Tambuwal ya san komi. To, yau ba gida ya shu. Arewa ta yi shu. Gurma na yi shu. Aminu na fali ya yi shu. Ni ɗaya ka magana.
Ga damben nan dai.
Kai!
Za a fara ɗauki ba daɗi.
Abdullahi ya shu. Garkuwan Cindo ya taso so biyu. Ai kuma ya ce ina ganin ka wallahi. Karya ka kai, Garkuwan Cindo. Wallahi ina ganin ka. Kai!
Garaba da ne.
An fara dambe wallahi. An fara dambe wallahi. An fara Sarki ya hasala.
Garaba da ne.
Sarki ya hasala. Sai dai ta kai. Kai! Yau.
Ga damben nan dai. Garaba da ne.
Damai, what happened to our microphone? Yawa. Sarki Garkuwan Cindo. Sarki Garkuwan Cindo ya haɗu da shi da Aikulu. Dambe ₦100,000.
Dambe ₦100,000 tsakanin garkuwa da shi da ai kullum. Jama'a, ana dambe. Garkuwa na Garkuwa na attacking.
Cindo ya kawo mugun sara.
Kai ai kullum, kai ai kullum, ka zama defender, kai ma you attack. Da Allah kai, kai ga wani can da Allah bayan ku, kai ka kashe.
Ga dambe nan. Gala balale.
Kai jama'a.
Gala balale.
Sarki na tashi dawo, sarki na tashi dawo, sarki na tashi dawo.
Gala balale. Gala balale. Gala yo! Ai kullu ya halaka garkuwar Cindo. Wallahi ai kullu ya halaka garkuwar Cindo. Gardama ta kare. Ai kullu ya halaka garkuwar Cindo. Wallahi ya halaka garkuwar Cindo. Gardama ta kare yau. Ai kullu garkuwar Goje ya halaka garkuwar Cindo. Wallahi lamari ya ɓaci. A yi kullum shege ne. Kallon mu ga dambe nan an taka tsakanin Shagon Kosilaye
Tsakanin Dogon Bahagon Zayana da Shagon Kosilaye.
mai bakin jeans Na kudu, sai Dogon Bahagon Zayanu mai bulun jeans na Gurumada.
Zayana shine mai da Kuma
Wannan dambe ne damben da wani mutum mai daga Nijar ya samu su ₦50,000 Da duk wanda ya buge Dogon Bahagon Zayanu.
Shine mai bakin wando. Shagon Shina cikin semi-finalist or finalist of His Excellency Car.
Ga damben nan dai.
Wanda yake
Shagon Kosilaye, Dogon Bahagon Zayanu.
Muna iya yin wannan dambe. To, Dogon Bahagon Zayana ya kai duka kuma ya samu.
Ga damben nan an fara.
Don haka wannan dambe, Dogon Bahagon Zayana, damben ka ne, saboda wanda ya tura kuɗi yana son Gurmaɗa. Ya
Galaba ne.
Yan damben da shi ganin cewa
A fara ɗauki ba daɗi.
Shi aza musu kuɗi.
Tsakanin Shagon Kosilaye
Wannan dambe ya zama dole.
Dogon Bahagon Zayanu.
It has become a compulsory and a determinant of wanda Tsakaninka
Galaba ne. Shagon Kosilaye ya shiga ya fito.
Shagon Kosilaye has making it difficult, making it very difficult for Dogon Bahagon Zayana. Amma abin da zai karewa shi abba mu sani ba kai.
Galaba ne.
Bahagon Zayana an kore shi, amma ya kare wannan dambe.
Shagon Kosilaye yana ta yawo.
Ya ce ya haɗa muku mutanen jihar Sokoto, shi ya dawo, ya dawo wanda kun kasan shi.
Ga damben nan dai.
Ya dawo wanda zai haɗuwa da Alasan ni shiga gudun Bahagon Zayana. Dogon Bahagon Zayana yaro ne wanda ke determination, wanda yake yanzu.
Galaba ne. Go! Shagon Kosilaye ya halaka Dogon Bahagon Zayanu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shagon Kosilaye ya halaka Dogon Bahagon Zayanu. Wallahi Shagon Kosilaye ya halaka shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau Dogon Bahagon Zayanu ya leƙo lahira. Wallahi tallahi dai ka tsaye. Sai da ya lilo, ya yi lilo, ya yi lilo. Wallahi Shagon Kosila ya esco shi ilas.